له. وأشهد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode mai Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan 2, hijiran manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 25 ga watan 7, miladiya ta haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi wassalam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Imamun Nawawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda karatu yana gudana a wannan masallaci wanda aka fi sani da Masjid Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda yake babban birnin Lafiya, kutan jihar Nasarawa. A satin da ya gabata mun ƙara shababi na 250, wanda muna cikin kitabu da'awat, wanda mun ƙara shababin da mala yake mana bayani akan falalan addu'a, wanda insha Allah yau za mu tashi babi na 251. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala shi kare mu dukkan faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam Imam Nawawi ya ce babu fadlu du'a bi zaharil ghaib. Babin da Malam Imam Nawawi zai karanta da mu falalan addu'a da za ka yi ma ɗan uwanka a bayan gidanun shi. Ɗan uwanka ya shiga wani damuwa, ka sani, sai ka roƙa masa Allah, Allah ya fitar da ya cikin wannan damuwa ba tare da ya sani ba, to yana da falala. Ka yi masa kenan tsakaninka da Allah, don Allah, don ukhuwa ta musulunci. To ana buƙatar irin wannan addu'a. Kamar yadda muka sani, Malam Imamu Nawawi dama tun a farkon littafi ya ɗauki alƙawarin cewa duk babin da zai buɗe, zai buɗe babin da ayan Alƙur'ani da yake da alaƙa da babin da ya ƙulla. In bai samu ayan Alƙur'ani da yake da alaƙa da babin da ya ƙulla ba, to sai ya duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe shi. Wannan kuma shine ɗabi'o'i na mutanen kirki. Farko abin da suke fara istidlali da shi, ya zama musu dalili, shine littafin Allah. Sannan abu na biyu, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na uku, maganganun sahabbai da fahimtan sahabbai game da fassarar aya din ko hadisi. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce, in ji malam Imamu ne ya ce, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, ila akhir al aya. Allah subhanahu wataala ce, wallazina ja'u min ba'dihim, wayinda suka zo bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, suna cewa ya Allah ka gafarta mana tare da ƴan uwanmu wanda suka riga mu ga imani. Su waye suka riga mu imani a cikin wannan al'umman?
Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malin shahidin malam a nan shine mun yi musu addu'a bayan ba su nan, ba mu tare da su. A duk lokacin da muka yi addu'a muka ce Allah shi ƙare yadda ga sahabban manzon Allah, ko mun ja hadisi mun ce Abu Hurairah ya rawaito, muka ce radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yadda, kaga mun yi masa addu'a. Mu da muka zo baya mun yi masa addu'a. Haka ake buƙatan bayan Allah na gari, in sun san magabatansu da suka yi musu aiki har suka zama wasu, to ko da bayan ba su nan da su yi musu addu'a. Sai yasa ma aka sunnanta cewa idan iyayenka sun rasu a matsayinka na gari, ɗa na gari, to kai musu addu'a kamar yadda manzon Allah ya faɗi a cikin hadisi ingantacce cewa dukkan mutum idan ya rasu ayyukansa gaba ɗaya sun tsaya, ayyukansa za su gaba da gudana su ne guda uku. Akwai yaro na gari da yake yin addu'a wa mahaifinsa. Ka ɗaga hannu ka ce Allah ya gafarta wa mahaifinka da ya rasu, Allah zai gafarta mishi. Ka ɗaga hannu ka ce Allah shi gafarta wa mahaifiyana, Allah zai gafarta mata. Haka ake buƙata, wannan yana ga cikin alaman ɗa na gari. Wa qala ta'ala, mana Imamun Nawawi ya ce Allah maɗaukaki ya faɗa cikin suratul Muhammad, wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Ka roƙawa, ka roƙi Allah ya gafarta maka zunubanka, sannan ka roƙi Allah shi gafarta wa mu'mine maza da mu'mine mata. Allah yana umurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya zama mana mu ma me abin nune zuwa gare mu cewa mu riƙa yin addu'a mu ƴan uwanmu ko da a bayan idanunsu, musamman ma idan sun roƙi addu'a a gurinmu. Wani yana da damuwa ya ce wani sani cikin addu'a, ya kasa cikin addu'a. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa sahabbansa, talatan sana fi du'aika ya ukhayya, ya kai dan uwan mu Sayyidina Umar, inda aka je aikin haji kar ka manta da mu cikin addu'o'inka. Duk dai wannan ana nuni ne zuwa gare mu. Malam Imam An-Nawawi ya ce wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce ikhbaran an Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki ya faɗi yana ba da labari game da Annabi Ibrahim, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa rabbana ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Allah ka gafarta min da ni da iyayena da mu'mine ranar da zaka tsaida mutane don hisabi. Kaga Annabi Ibrahim yana roƙa Allah shi gafarta ma iyayensa, Allah ya gafarta wa mu'minai. Alhali mu'minan a lokacin ba su nan, ba su tare da shi, amma yayi addu'a. Wannan yana daga cikin addu'o'in da ake buƙata ka yi ma ɗan uwanka a bayan idanun shi. Ba wai ka ce lallai dole in da ka yi masa addu'a sai ya baka wani abu ba, ko kun yi ciniki ko kun tsadance. To menene yasa yawanci ana samu akwai malaman da su zama suke na addu'a kawai? A ce malam wani ai malamin addu'a ne, a zo kamar ya buɗe shago ne, in kana da damuwa ka zo ka biya shi ko kuma ku yi ciniki ya maka addu'a. A zamanin magabata ba a san da wannan ba, sai a zamaninmu ne da muka zama marowata. Mutum ba ya yin kyauta wa malami sai in damuwa ya same shi, sai ya miƙo 500 cakar makalla a samu cikin addu'a. Amma ana zaune lafiya? A'a. A shin ana zaune lafiya? Malamin da yake masa, da yake jagorantar sallah bai da aikin yi. Wannan shine fahimtar mafiya wasu, mafiya yawan daga cikinmu. Wai baka san cewa ka siyo wani abu mai kauri ka ba wa malami ba, Ko kuma ka ɗauki wani kuɗi mai kauri ka ba wa malami, kai kana ganin kayi asara. Alai kuma malamin da shi ne wanda zai zo ya karantar da kai. In matsala ya faru tsakanin matanka, malamin da shi ne zo ya sasanta ka. In an yi, shi ne zo ya sasanta ku. In an yi maka rasuwa, shi ne zai yi wanka magawan, ko ya sa a yi wanka magawan, ko ya zo ya masa sallah. In an zo maganar rabon gado, shi ne zai raba. Sai yasa ake samun wasu malamai, tun da aiki ne na kuɗi, in da a raba gado ma wasu malamai sai an yi ciniki. In nawa za ku bayar mu raba mu gado? Saboda aiki ne zai maka. Malamai suka ce ya halatta saboda tsagwaron mu ne. Inda yanzu wani zai rasu, misali ya bar miliyan 200, a kira malami ya raba, in ba a yi wannan cinikin ba za ka ga in ba wani ko Allah ba naira 2,000 da duka za ce akar makalla ga shi ga wannan, Allah ya saka da alkhairi. Shi malami bai san daɗin duniya ba, kuma malami shi ya fi sanin kowa sanin daɗin duniya. A wani abu ne daɗi gaba ɗaya a duniya? Inda zuna tambaye ka wani abu ne? Son mata mana ko? Allah ta zuyina da nasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina ko? Wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal ars. Allah ce me? Zalika mata'ul hayatid dunya. Wayannan da abin da Allah ya lissafo ya ce shine jin daɗin duniya. Na farko me Allah ya ce? Mace ko? To malami ne zaka zo ka tambaye shi yaya ne ma an kasa da matanka, yaya ne zaka yi wanka? Ka gashe malami ya bi ka sanin ma mai daɗin duniya. To amma wai yau malami ne an gashi da kayan mai kira ce kai malam sun zama 'yan siyasa. Amma ba da taɓa sanin wasu malaman abokan zaman mun sun shiga mota mai tsada ce sun zama 'yan duniya ba. A'a, sai mu ne musulmai muke walakanta malamanmu. An fi sa a ga malami da ɓarkakun ka ce waliyi ne. Amma shugaban waliyan duniyan gaba ɗaya akwai kaya mai kyau ma da ya ware don karɓan baƙi da kuma ranar juma'a, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe addinin musulunci yana buƙatar tsafta. Mu ne muka walakanta malamanmu. Malami idan ya sa abu mai kyau ce malamai sun zama 'yan siyasa, ko wani ya zo ya ga malam ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Malami shi ya fi kowa sanin daɗi. In ko baka yi sharan masallaci ba, na kasuwa ma sai ka yi. In baka taimaka wa malami don Allah ba, to zai bullo maka da addu'an uku, da addu'an bakwai, da addu'an 40, addu'an shekara ma yanzu an bullo da shi. Eh, in baka yi sharan masallaci ba sai ka yi na kasuwa. Eh, muna zaune da wani malami, sai wani ya zo ya ce mashi matan shi bayan jinin hailanta ya tsaya ta ci gaba da ganin wani jini. Sai malamai ce kai kai kai, babban magana kenan. Ya ce to malam ya dace ka je ka dawo. Akan idanuna malam ba abin da ya rubuta a tawada, kawai ya zuba a cikin ruwa. Da ya zo ya bashi ya ce ka je nan da kwana kaza, bai tsaya ba ka dawo. Bayan kwanakin da ya dawo sai jinin ya tsaya, ce yawa malam ya tsaya, ce masu tono ne aka karɓa kallon zan bayar. A lokacin kuɗi a daraja ce kawo naira 15,000. Da ɓarin hannu ya cire mika masa. Amma inda yanzu zaka zo ka bashi fatan ka ci masa wannan jinin istihala ne, ba da wuce kwana kaza ba da ya tsaya, da ce to malam na gode. Sai ya je wajen wani kuma ya ce kai malam wannan ban gane mushi ba. Wallahi mafiya yawa wasu malaman kawai hikima ne kawai, ba tsubbin da suke, wallahi hikima ne kawai. Sai dai baka zo to ka ki sharan masallaci sai ka yi na kasuwa dole. Inda ya ce masa kwana 4 ko kwana kaza da ya tsaya, ya kuma tsaya din, ba abin da zai bashi, ya gama ƙoƙari ya ciro naira 50 ko naira 100 ya mika mushi. Amma yanzu ya ce kai kai kai, wannan ba ƙaramin matsala ba ne, je ka dawo. Ya je ya dawo, ya zuba masa rubutu a kwanin sha ya bashi, ko ba abin da ya rubuta ta wada kawai ya zuba a cikin kwanin sha. Wallahi muna tare da malamin ne wannan abu ya faru. Ba abin da ya yi, kaga ba wani tsibbin da ya masa, ba abin da ya rubuta masa, ba komai na masa, kawai tsagware hikima ne kawai ya bashi abin da inda ne ce bai tsakani da Allah ne ce malaman da sun fiye roƙo.
Kuma wallahi da rowan mu ne yawanci malaman mu suke kin gaya mana gaskiya. Eh, amma abokan zama mu ya kake ganin su? Allah ya sa mu dace. Don haka a ka'idar musulunci ba ka'ida ba ne in da ka yi wa mutum roƙon Allah a ce sai kun yi ciniki. A da ka iya ganin wani mutum ya ce, wani da Allah sani cikin addu'a, ina da buƙata, in buƙata ya biya ka gana ma ba shi duk abin da ya sauwaka maka. Amma a tsaye a yi ciniki, to in buƙata bai wa mai biyan buƙata? Don Allah bai ga damun buƙata ya biya ba. Kuɗin da kuka yi ciniki ka bashi da miyar maka. Ai ina ce idan a kasuwa in ka sayi abu baka sami biyan buƙata ba, ai za ka biya ba kuɗin ka ko? Sai sa shi addu'a a gurin malamai magabata ba a ciniki. Ina ba ta mun fahimta. Amma ka san wani magani a sassaƙo kaza, a sassaƙo kaza, a haɗa ayi kaza, wannan ya halarsa ku yi ciniki ku tsadance, in yayi maka shikenan, wannan kasuwanci ne. Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na farko a cikin babi din, wa an Abi Darda radiyallahu ta'ala anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. An karɓo hadisi daga gurin Abi Darda, Allah shi ƙara masa yadda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji manzon Allah tsaya mici Allah ya tabbata gare shi yana cewa, ma min abdi muslimin yad'u li akhi bi zaril ghaibi, babu wani bawan Allah musulmi da zai yi addu'a ma ɗan uwansa a bayan idanunsa, illa qala al malaku wa laka misl, face mala'ikan da aka wakilta sai ya ce kai ma Allah ya biya maka kwatankwacin bukatan da ka roƙa mu wani ɗan uwanka, Allah ya biya mushi. Kaga wannan ba ƙaramin falala ba ne. Ɗan uwanka ya shiga cikin damuwa, tsakaninka da Allah ka yi masa addu'a cikin dare ne, ka roƙi Allah, Allah ya fita da shi cikin wannan damuwa, kai ma in ka roƙi Allah, Allah zai biya maka bukatanka. Dama yana ga cikin ƙa'idodin addu'a guda 24 nan, du'a'ul muslim li akhihi muslim bi zahril ghaib, addu'an da mutum musulmi zai yi ma ɗan uwansa a bayan idanunsa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Sai hadisi na biyu, anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, an karbo daga gurin Abu Darda, Allah shi kara masa yadda, kana yaqul anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, manzo Allah ya kasance yana cewa da'awatul mar'il muslim li ahi bi zahril ghaib mustajabatun, addu'an da mutum musulmi dai yi ma dan uwansa a bayan idanunsa karɓaɓɓiya ce. Inda ra'asi malakun muwakkalun kullama da ali akihi bi khairin, an wakilta mala'ika kusa da kan mai addu'a din, duk lokacin da addu'a ma dan uwansa na alkhairi, mala'ikan da aka wakilta din da ya ce amin walaka mithl, kai ma an karo ki Allah kwatankwacin sa, Allah zai amsa maka. Kaga manzo Allah sai ya ce bi khairin, addu'a na alkhairi. A musulunci ba a san mutum ya ma dan uwansa addu'a na sharri ba, sai a zamaninmu ne. Da ga akwai wanda shi yana zaune ne wai malami, in ka ce a kashe wani ne zai ce ba ko mai nawa da aka biya, da a yi masa yasin mai tabaibayi ko yasin mai yaji. Da a tashan Joni idan ka ga da safe ana raba jan gyaɗa, ana sadaka mu almajirai da jan gyaɗa a tashan Joni, to an yi mawani kurciya zai bar gari. Sai yasa a shekarun baya mahaukata, statistically mahaukata sun fi yawa Maiduguri, saboda wani kawai an zo wajen darasu ya ɗauke masa baki, shi kuma kawai sai masa asiri, shi kenan. Eh, wani ya fi sauran haddace allon shi, to yanzu dai masa asiri ya lalata masa hadda. Wai duk fa a garin da musulmi suka fi yawa ana wannan. Sai sa duk wannan hayaniyar ka fahimci suna ba ruwanka da shi, ba za ka yi asiri ma kowa ba.
A idan mutum kana ganin ma ya sa ka a gaba yana maka bice da kulli, akwai addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar: Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim kulli jaran min alayhi adin minhu aw ya daga azza jaruka wa jalla sana'uka. In yana bin ka da wani shari, sharin zai koma kan shi, ba ruwa kai ba za ka masa wani mummunan addu'a ba. Balantana ka je masa da yasin mai kaza duk minjaye na mubinin mubinin abu da a sa sunansa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kai ba ruwanka da wannan. Saboda me? Ka yadda ɗan uwanka ne musulmi, abinda Allah ya kaddara masa zai ci, wallahi sai ya ci. In Allah ya kaddara masa zai shekara 100, wallahi ko da ka buɗe mubinin mubinin guda bakwai na yasin ne so kaza ko so ka adadi a matsayinka na musulmi ka san da wannan. To in ka san da wannan, ba za ka zauna ka ce kai ɗin nan kawai ka zauna ne a yi asiri ma wane, a haukata wane, wane ya kaza, wane a raba shi da matansa, wane ai kaza. Wannan ba ɗabi'a musulmi ɗan uwan musulmi ne. Manzo Allah wani hadisin ya ce mumini da ɗan uwansa kamar wani gini ne, ya shiddu ba'duhum ba'd, shashi yana ƙarfafa shashi. To idan haka ne, me zai kai kai asiri ma wani, har kai masa mummunan addu'a, har ka zauna kai kuma kai kana jiran a ce maka ai ga wani na ai masa kurciya ya bar gari? Kaga wanda ba ɗabi'un musulmi na Garba ne. Amma abin mamaki, a daular da musulunci ya kafa arewacin Najeriya ba, a garuruwan ne ake wannan. Ko kana da labarin yanzu na iya samun malami ne ma na 'yan ta'adda? So nawa ana kawo malamai na 'yan ta'adda da su roƙa musu wai Allah Allah ba wasu azjasi ta'addanci. Kuma ana samu a ce kuma a cikin musulmi. Ai ka san an canja musulunci da irin musulunci da manzon Allah ya da sahabbai. Allah shi kare mu. Wannan hadisi rawa Muslim, ma Muslim ya rawaito. Ashar malam Salihu Same je sharhin hadisan. Qala al muallif an-Nawawi rahimahullah, mawallafin littafi Imam an-Nawawi, Allah shi masa rahama, ya faɗi fi kitabihi Riyadus Salihin, a cikin littafin sa Riyadus Salihin, babu fadli du'a bi zaharil ghaib, babin da malai karantar da mu falalan addu'a a bayan idanun wanda zaka yi masa addu'a, ya ani addu'a li akhika bi zaharil ghaib, addu'a ma dan uwanka a bayan idanunsa, ya ani fi halati gaibatihi, fi hali gaibati, a halin bayinan. Wa zalika anna addu'a bi zaharil ghaibi yadullu dilalatin wadi'a ala sidqil iman. Malam Salihu Usaimin mai shari ya ce lalle addu'a ma dan uwanka a bayan idanunsa yana nuni a fili cewa kan gaskiyar imani na mai addu'a din. Li'annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, don manzo Allah tsami ce Allah tabbata gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗaya daga cikin ku bare zama mai imani ba har sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa. Kaga manzo Allah sai ya kore imani. Amma dai manzo Allah shi kore imanin yayi. Inda zaka je ka ci abinci ka cika cikin ka, dan uwanka bai ci ba, kai kana jin daɗi, kai ba mai imani ba ne. Inda ka je ka sa sabon kaya, dan uwanka ba shi ya sa kaya lalatattu, kuma ka ci kana jin daɗi, kai ba mai imani ba ne. Inda ka je ka samu abu, dan uwanka shi ba zai samu ba, kai ba mai cikakken imani ba ne. Manzo Allah bai ce la yu'minu ahadukum, ɗaya daga cikin ku ba zai zama mai imani ba hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa. Sahabban manzon Allah da yake so ma cikakken imani din ne. Mutum ne fa yana da abincin da zai ishe shi ne da shi da matansa da yaransa, amma manzon Allah ya yi baƙi, haka ya gwammace ya haƙura, matarsa ta haƙura ta yadda, ‘ya'yansa su haƙura suka yadda, aka ba ma baƙon ya ci ya ƙoshi. Kai in banda sabon manzon Allah, ina za ka samu wannan? A ina za ka samu wannan?
Kai in ka zo cikinmu a yau sai ka kaman ba mu ba ne ka ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kaman ba mu ba ne aka ce mana in kun yi imani kwatankwacin irin nasu ba kun shiryu. Mutum ne in ya ga ɗan uwansa ya shiga cikin wani damuwa da ce ba ya ce zai iya ba, ba ya ce yana ji ba, to zai ki ji kuwa. Wai shi bukatarsa ka shiga cikin wahala. Sabon manzon Allah ne ba sallallahu alaihi wasallam a filin yaƙi ne ba, mutum yana buƙatar ruwa, idan an kawo masa ruwa zai ce a miƙa ma ɗan uwana, ina ga yafi ni buƙata. Shi ma idan an miƙa ma wancan ya ce a miƙa har ruwan ya dawo kansa ya tukunne ya sha, tukunne ba wani gab. Ina aka taɓa samun wannan in ban da malamin duniya da ya karanta da al'umman farko a wannan al'umma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma da a ce mu yau muna wannan, wallahi inda muna son junanmu, damuwan da ya dame ka ya dame ni, damuwan da ya dame ni ya dame ka, wallahi duk wa'annan kidnapping din Allah da ba za a same su ba, duk wa'annan bandit din ba za a same su ba. Eh, amma da ka ga wani shi ya tara kuɗi ma har da na bidi'a, kuma ga al'umma suna cikin damuwa, amma ba iya taimaka musu ba. Da ga ba fa na san ba ne na kunni al'umman ya sata, amma ba zai iya ba ku ba. Na kun ya sata ba zai iya ba ku. Yanzu ka duba ga ko filaye da kake ga yake tsada ɗin nan, kusan me yake masu kuɗi? Ba mamaki ba ku hararo ba. A yanzu filin da ka sani ana sai da shi miliyan 1 nan garin a da shekara 5, yanzu za ka samu ana sai da shi miliyan 10. Kusan mai wayan masu kuɗi? Arzikin kasan gaba ɗaya ya koma hannunsu, ku kuma talaka ku zama bayinsu. Yanzu an ce fili 50 by 100 naira miliyan 10, wani talaka ne zai iya saya? Su ne da saya su ta gina gidajen haya, a tsawwala muku tsada, babu da halin da za ku gina, duk abin da za ka samu sai zama kana musu wahala ne da su da 'ya'yansu. Wannan kuma shi ne mai shi ne jari hujja. Eh, in kana da kuɗi a ƙara ma kuɗi, in kana da talauci a ƙara maka talauci. Wannan kuma shi ne jari hujja. Eh, kuɗin ku ne aka sata, amma kuma ana ta gasa muku aya tsayi a hannu. Kuma da irin wannan ne ba za a samu wani malami kuma ya ba da fatawa ce irin wayannan shugabannin da suka saci kuɗin al'umma din Allah ga dama dai ya yafe musu. A irin wannan yanayin da al'umma suke cikin kunci, manzon Allah ya yi addu'a ce duk wanda ya kuntata ma al'umma na Allah ka kuntata masa, amma ka su kuntata ma al'umma haka zai shiga aljanna gaba ɗaya. Wannan ba ƙofa ba an buɗe musu ƙofa ba ne siya mana suka ga dama. An buɗe musu ƙofa na siya mana suka ga dama. Manzon Allah bai ce ba wani wanda zai shiga aljanna ko da tukan ashwaki ne wanda ya ci ba nashi ba, sai Allah ya biya wancan din. Shi Allah ba azzalimi ba ne. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci ma kaina, na sanya tsakaninku kuma haramun ne. Allah ta fara ta zalimu, kar ku zalunci junanku. Amma duk da haka a samu wasu malamai kuma babu tsoron Allah, kawai sai mutum ya ce an Allah ga dama zai gafarta ma, ko mutum ne ya cuci mutane ma Allah ya ga dama zai gafarta. Eh, Allah ya ga dama zai gafarta, amma Allah bai yi alƙawarin haka ba. Allah ya ga dama zai sa kowa ma aljanna, amma Allah bai yi alƙawarin haka ba. Fariqun fi jannati wa fariqun fi sa'ir. Eh, Allah ya ga dama zai sa kowa aljanna. Eh, wannan ba mu da ja, amma Allah bai yi alƙawarin haka ba. A wani ɓangare aljanna, wani ɓangare a wuta. Wanda ya je wuta aikinsa, wanda ya je aljanna aikinsa. Allah ba azzalimi ba ne da zai ɗauki hakkin wani komin kashinsa ya ba mu wani. Allah bai zalunci. Don haka ya kamata mu ji tsoron Allah. In sai na Umar, Allah shi ƙara masa yadda, zai gutsuri masa ya sa a ruwa ya ci, a ce sai na Umar a yi maka miyan fefe su mana, ce ina da halin da zan ci da kuɗi na, amma saboda ina jagorantar al'umma, idan na ci mai daɗi ba ci mai daɗi ba, Allah zai dakatar da ni ya karɓa ma kowa haƙƙinsa. Wanda Allah ya masa alƙawarin aljanna tun yana raye.
Amma yana tsoron kan Allah ya dakatar da shi, Allah ya karɓa ma kowa ke. Saboda me? Saboda ya jagoranci al'umma. Manzo Allah ya ce satagrisuna alal amara, da ku yi kwaɗayin jagoranci. Manzo Allah ya ce wa satakunu nadamatan yawmal qiyama, wallahi ranar alkiyama sai ya zama ku abin nadama. Allah ya sa mu dace. Malam Salihu Usaimin ya ce fa iza da auta li ahika bi zahril ghaib, in kai addu'a ma dan uwanka a bayan idanunsa biduna wasiyati minu, ba ya ce kai ba, kana haza dalilin ala muhabbatika iyyahu, wannan dalili ne akan kana son sa, wa annaka tuhibbu lahu min alkhair, sannan kana son sa da alkhairi, ma tuhibbu li nafsika, yanda kake so makanka. Kaga zai me cikakken mai imani. Haka ake buƙata. Sai kaga al'umma sun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Amma daga lokacin da kana da kuɗi, ga yaran talakawa a anguwanku, ka yi ka ɗauki ɗawainiyansu, ka sama musu sana'a, a tura su makaranta, ka ƙi, to kai ma an ba wani kwalla ba, zama a anguwan zai maka ɗaci. Ba anguwanmu ba ne, ba yaran mu ba ne suke tsallaka katanga, ba yaran mu musulman ba ne suke tsallaka katanga sai su ɗauki tukwane, ko tukunya ba kai suka bar shi a waje ba, balantana dabba. Amma idan da mun damu da damuwansu da ra'ayi haka, da ba za a yi haka ba. Abokan zama da suka da damu da damuwan nasu, ka je garuruwansu, ka je irin Imu ko Enugu, ka je gani, in mutum ya rasu ya bar yara ƙananu, to ƴan daɗin anguwa su za su riƙe wayannan ƴaƴan har lokacin da ƴaƴan da su mallaki hankalin kansu. Ƴaƴansu idan sun je irin hutu Disamba ɗin nan ko January, sai haɗa su da wayannan ƴaƴan, sai kaga sun zo da su Lafiya ko sun zo da su Kano ko Bauchi, suna koya musu sana'a. A lokacin da suka kai wani shekaru sai su ware sun zama kansu. Amma mu na a garuruwan musulmi muna haka? Ba mu haka. Wani yana Allah Allah ma ya ba da labarin yaron ka ya ɗauki kayan wani. Wani yana Allah Allah ma ya gwada yaron ka ya ce gashi yaron ka barkukun kaya. Mu alhali mu al'umman musulmi, al'umman da aka san muna ɗaukar ɗawainiyar namu, mu ɗauki ɗawainiyar ma wanda ba namu ba, saboda ƴan uwa na musulunci ya haɗa mu. Amma al'umma mu ba wannan. In ka ga mutum ya rasu a garin da akwai uwansa, akwai ubansa, akwai yayinsa, akwai ƙannansa, ba da wani ɓata lokaci ba, shekara ɗaya, shekara biyu ga ya fara tsintan kwalba a bola, ya fara gwangwan, ya fara kaza. Ba kuma wai gwangwan ɗin yanayi na tsakanin da Allah ba ne. A idan ya ga aka ɗan yi wani sakaci ne da wani kwano, sai ya ɗauka ya je sayar, saboda bayi da abin da zai ci. Kuma a environment ɗin musulmi, dan Allah, in kaskanci bai faru da mu ba, kaskanci ne faru da su waye. Manzon Allah bai ce ko ku rinka taimakon junanku, ko ku guji rowa, ko Allah ya tada fara tsakaninku. Abin da yake faruwa kenan. Manzon Allah ce fattaqu shuha, ku kare kanku da mummunan rowa, fa inna shuha, mummunan rowa, huwa alaka man kana qablakum, shine ya halakar da al'umma da suka zo kafin ku, wa hamalahum an sabaqu dima'um, yes, sanya masu karin zubar da junan kawo jinin kawo kansu. Wani takaici ne ya kai kana zaune a gidan kafin ka samu ka ƙofa a yi gaba da kai? Wani takaici ne kai ba a hali ka fita kasuwa kana tsoron cewa yau ɗin nan za ka kaɗa ni a kai ni daji? Ai ba takaicin da ya kai wannan. A shekara 40 muna zaman lafiya. Menene ya kawo zaman lafiyan nan muka rasa shi a yau? Shine rowa a tsakaninmu. Wallahi da ga wani appointment 10 za a bashi, 10 na ɗaukar ma'aikata 10, amma duka da ya sayar, duka da ya sayar. Akwai guraren fada ana sayar da appointment ma miliyan 1, aiki miliyan 1, albashin da bai wuce naira 200,000 ba ko 300,000. To mutumin da ya sai appointment miliyan 1, wani aiki zai je yi? Ba wani aiki da zai je, kawai satan kuɗi zai yi, kawai satan kuɗi zai yi. Sai sa kana ganin kowa yana kama madafin ikon kawai. In ji Malam Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta masa, ya ce kawai ɗiba na ga mutum na yi da cebur yana kaiwa baya kamar yana ɗiban ƙasa yana tarawa, saboda mai kura ne gudu da na bakinki. Allah ya sa mu dace. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu sani duk abin da muka aikata, wallahi ranar tashi alkiyama sai Allah ya tambaye mu. In mun mutu da hakkin wani, wallahi ba za mu je aljanna ba sai Allah ya karɓa mu haƙƙi hakkinsa. Manzo Allah ya ce atadruna man al-muflas? Kun san waye fallashe shi? Sabon manzo Allah suka ce wanda bai da sile, bai da kobo a cikin mu.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai zo ranar alkiyama ya zo da sallah mai kyau, ya zo da azumi mai kyau, ya yi ayyuka na alkhairi, amma ya ci dukiyan wane, ya zubar da jinin wane, Allah zai ce je ka aljanna na ya biya maka? A'a, sai Allah ya rinka ɗiba cikin kyawun ayyukansa. Manzon Allah ya ce in ya gama biya, kyawun ayyukansa sun ƙare, bai gama biya ba, in ji manzon Allah, sai a ɗauko kuma munanan ayyukan sai a ɗora masa. Manzon Allah ce sai a kora shi wuta. To wani ya yaudare ka ya zo ya ce ko mutum ya zalunce ka kawai da ka je aljanna. A'a, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne a karantar manzo Allah. Kar a buɗe ƙofa wa masu mulkin da za su rinka zaluntar al'umma. Malam Salihu Usaimin ya ce sun masdallal mu'allif rahimahullah, malami Allah shi masa rama, sai ya kafa dalili da ayoyi guda uku fi kitabullah, cikin littafin Allah. Wa minha qawluhu ta'ala, a cikin akwai faɗin Allah maɗaukaki, lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wa annabinsa tsira na mace Allah ya tabbata a gare shi, wastaghfir li zambika, Allah ya ce ka roki Allah shi gabata maka zunubanka, walil mu'minina, sannan ka roki Allah ya gabata wa mu'minai maza, wal mu'minat, da mu'minai mata. Malam Salihu sai ya ce fa amara Allahu nabiyahu, Allah ya umurci annabinsa an yastaghfiru li zambihi, ya nemi gafaran zunubansa, wa an yastaghfiru lil mu'minina, sannan ya roƙa wa mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata. Wa ma aktharul hadith allati fiha, mafiya yawan hadisan da yake bayani kaka annan nabi sallam yastaghfiru li zambihi, manzo Allah yana roƙon gafaran Allah ya gafarta masa zunubansa. Wa nahnu na'lamu annahu yastaghfiru lil mu'minin, sannan mun san ma yana roƙa mu Allah ya gafarta mu'mini aidan har yau, li'annahu umira bi zalika, don an umarce shi da haka. Wa ma'ana wastaghfir li zambika ay utlibul maghfirata min Allah azza wa jal, ka nemi gafaran zunubanka daga gurin Allah mabuwai maɗaukaki, ay ya gafir zambaka, ya gafarta maka zunubanka, wa zambi wa tajawaz an, shine Allah ya yafe wa bawa sannan kuma ya lulluɓe shi. Li'anna hadha huwa allazi yadullu ala al-istiqaq, fa innahu mustaqun ala al-mughaffir wa huwa waqati ar-ra'si, shine mutum ya samu kariya. Wallahu ta'ala alam. Malace wa min zalika aidan, har yau akwai daga faɗin sa qaulul lahi ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wallazina ja'u min ba'dihim, wayanda suka zo bayan sabon manzon Allah sai mici Allah tabbata a gare shi, ya qolo na rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, sannan Allah ka gafarta ma ƴan uwan mu wanda suka ragaya mu da imani. Malam Salihu da Same ce wa haula humus sinfu thalis, wayannan su ne ɓangare na uku min asnafus salasa, cikin bangarori guda uku, alladhi qala Allah fi, wanda Allah ya faɗi game da su, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah subhanahu wataala ya ce talaka wannan da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, wanda aka fitar da su daga gidajen su da aka kore su kamar dukiyarsu, suna neman falalan Allah da yardan Allah, wa yansuruna Allah wa rasula, sannan sun taimaki Allah wajen isar da saƙon Allah, sannan sun taimaki manzon Allah wajen isar da saƙon Allah. Allah ya ce ulaika humus sadiqun, wa'innan su ne masu gaskiya. Malam Salihu Usaimin ya ce fa wasafahumullahu bil hijrati wan nusra, sai Allah ya siffanta su da hijira da kuma taimakon addini. Sun busani ɓangare na biyun, wallazina tabawwa ujjara, wa'inda suka zaunar da muhajirai a cikin gidajensu, ansar kenan. Allah ce wal imani min qablihim, sannan suka imani, suka yadda da Allah shi kaɗai ne za su bauta masa, sannan suka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi dan aike ne daga gurin Allah, ba abin da za su aikata sai abin da manzon Allah ya ce. Yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son wanda suka yi hijira zuwa gare su daga garin Makka. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, sannan ba su da wani bukatan abin da suka ba su na su taimaka musu. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa, sannan suna taimaka ma ƴan uwansu muhajirai ko da sun ajiye wani abu suna so su yi amfani da shi. Ai wannan aya ya sauka ne akan sahabin da ya ɗauki abincinsa gaba ɗaya ya ba ma bakon da manzon Allah yi.
Bayan an idar da sallar isha'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidansa ya duba, ba abinci. Manzon Allah ya aika a tambaye matan, suka ce ya Rasulullah, ba komai sai ruwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sai shi manzon Allah ba a manzon Allah in yana da shi ko ba a tambaye shi, manzon Allah yana bayarwa. Shi bambancin manzon Allah kenan da sabon manzon Allah da mu a yau. Malami ne zaka ga ana neman taimako, yana da abin da zai taimaka, shi ba za gani ba. Eh, malami ne zaka ga ana neman taimako, amma shi ba zai sa nasa ba. A amma in ka ji ka ba da naka, to duk dai jawo maka ayoyin mu da ya sauka kan munafikai gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin kuskure ba. Shi manzon Allah baya yadawa sai manzon Allah baya da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waye ne ya ɗauki dawainiyan bakin manzon Allah? Sai wani sahabi ya ce ha ana zayar sai manzon Allah ni ne. Sai ya ɗauki wannan bako din a ruwa baki guda biyu, sai ya tafi da shi gida, ko ya tafi da su gida, ya je zaunar da su a ɗaki. Sai je samu matan, sai ce na zo da bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abinci? Ce abinci kamar yadda ka sani ne, na wani da naka da na yara. Ce to can na zo da bakin manzon Allah, don haka yanzu ke lallashi yaran nan har su yi bacci. Ta lallashi yaran suka yi bacci. Ce to in kin gama abincin, in kin kawo abincin, ki ajiye mana abincin, ki kashe fitila. Kuma sai ta yi haka, ta kawo abinci ta kashe fitila. Shi wannan sahabi din sai ya ce ma ɗan uwansa sahabi ba ma ɗan uwansa ma ƴan uwansa sahabbai wa'annan baki din, sai ya ce bismillah. Sai suka fara ci, shi kamar yana kai hannunsa kamar cikin kwanin yana ɗiban nasa a bakinsa, ashe ya kai hannunsa ba ya ɗiban komai, sai ya kamar yana ci. Sai da wa'annan bakin suka ƙoshi dam, suka kwana. Suka yi sallama, ya raka su wajen manzon Allah. Sai Allah ya sauko da wannan ayan. Allah ya yi dariya game da abin da suka aikata. Allah ya saukar da wannan aya kuma akan aikin da wannan sabi. Allah ce wallazina tabawwa'u dar wal imana min qablihim. Su sabon manzon Allah, mutanen Makka sun bar gidajensu tunda an kore su, da shi ma manzon Allah ana neman sa a kama shi, Allah ya tseratar da shi. Gidan manzon Allah aka fara sayarwa, duk sun gudu sun bar gidajensu domin su gudu da imaninsu da addininsu. Sai manzon Allah ya haɗa mutumin Makka da mutumin Madina, ce abokinka ne. Sai ya kai shi gida, sai ya ce ina da mata guda huɗu, dan kira su, ka duba wanda ta yi maka, ka yi mun bayani don sake ta, in ta gama idda dan baka kuɗi ka aure ta. Ya ce masa gidan nan na raba kashi biyu, zan baka rabi ka zauna da ita. Sai su je gona, ce na raba kashi biyu, na baka rabi. Saboda su mutanen Madina daman manoma ne, mutanen Makka ne 'yan kasuwa. Wani ya yi ma wani ɗan uwansa wanda manzo Allah ya haɗa, sai ya ce ka riƙe dukiyanka, Allah ya sanya maka albarka cikin dukiyanka da iyalinka, ka gwada mun kasuwa. Ko san su sabon manzon Allah ba ma zaman banza ba ne, kowa yana da aikin da yake, ba masu maula ba ne, ba masu maula ba ne. Yanzu mu ne da muka zo bayan su muka zama masu maula. Mutum ne tun safe ya je ƙofar gidan mai kuɗi, yana nan yana zaune yana jira sa, kawai in ya fitar masa sai ce ranka ya daɗe, sai ya dawo ya mika masa 1000. Maimakon inda zai je kasuwar tumatir ya riki wulbaro, awoyin da ya a wannan gurin da ya samu sama da 3,000, amma ya kashe zuciyarsa. In banda musulmin yau, ina da ka ga wannan? Eh, shi ya fi ƙarfin ya tura wulbaro, amma bai fi ƙarfin ya yi maula ba. Shi ya fi ƙarfin ya yi gon, amma bai fi ƙarfin ya ce da Allah ko kana da ɗan ₦200 ne? In ban da al'umma mu ina da sabon to sabon manzo Allah ba ka ba ne, ce gwada mun kasuwa. Kawai sai gwada masa kasuwa. Kawai sai wani lokaci ya ce in yi kasuwanci kaza, in yi wani kasuwanci kaza. Da ya rasu wannan sahabi din yana da mata huɗu. Da muka yi kwambatin din abin da ya bari, abin da matansa guda hudun na wanda idan an kasa dukiya kashi takwas, mata za su ɗauki kashi ɗaya su raba, a kuɗin Najeriya a yau sai da kowace mata ta mallaki miliyan 150. Yanzu da zauna zaman banza ne na ya samu wannan. Allah subhanahu wataala ya ce yuhibbuna man hajara ilayhim, su suna son wanda suka hijira zuwa gare su.
Ba ce musu ku baki ne da Allah kun cika mana gari, duk matsaloli ku kuke kawo mana. Sai yasa duk mutumin da kaga yake gorin gari, to akwai burbudin jahiliya tare da shi. Duk mutumin da kaga yake gorin kabila, akwai burbudin jahiliya da shi. Manzo Allah ba wani sahabinsa sabon musulunta ne kawai sai irin wannan sai ya ce ma Bilal ibn Sauda, kai dan bakar mata ma. Hankalin manzon Allah ya tashi, manzon Allah ya ce innaka murhun fika jahiliya, kai mutum ne daga jahiliya ke damunka. Ai Hausawa ma sun ce in kaji mutum yana gorin gari talaka ne. Ina fata mai to sabon manzon Allah mutanen Madina sun so ƴan uwansu wanda suka hijira, saboda me yasa musulunci ya haɗa su, ko da yaran su ba ɗaya ba, ko da jinsin su ba ɗaya ba, ko launin su ba ɗaya ba, amma addinin musulunci ya haɗa su. Babu ƴan uwantaka na sosai irin ƴan uwantaka na musulunci. Sai yasa a majalisin manzon Allah akwai bakin fata Bilal, mutumin Habasha, akwai Bature Salman al-Farisi, akwai Balarabe, amma manzon Allah ya taba ce masahabinsa kai bakin fata ne ko kai ba Balarabe ba ne, ba za ka ga wannan ba. Sahabin manzon Allah ba za ka yi haka ba. Allah subhanahu wataala ya ce wala jiduna fi sudurin hajatan mimma utu, in sun ba su abu ba su ba ma su daga kai su waiwayi wannan abin balantana su musu gori. Mu ne a yau mutum ya baka abu da ce ka duba ba kaman ba kwana kwanan na bashi abin nan ba, dan ba sabon ba ta lalace. To su ba ruwansu. Allah subhanahu wataala ya ce wa yusruna ala anfusihim, sannan suna fifita ƴan uwansu akan abin da sun ajiye don bukatunsu. Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsi, duk wanda yayi yaƙi mummunan rowan kanshi, Allah ya ce fa ulaika humul muflihun, wa'innan su ne ƴan aljanna. Kana da abu dan uwanka ya shiga cikin damuwa, ka sani ka ce wani gashi, to yin wannan alama na dan aljanna. Wayannan hadisi da muka karanta da wayannan ayoyi shine hadisan da malai ya kawo mana, hadisai guda biyu a cikin wannan babi. Anan dan sai abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladan shi. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki da mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farid sharru alayhi. Allahumma man aradana bi khairin fakirhu ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.